Haka, ya na ga duk jikinki ya yi sanyi, in ce dai lafiya ko? To, lafiya ba lafiya ba. Ai dole ki ganni a haka. Mutumin naki, kin san jiya na ce za mu haɗu da shi ko? To na je na same shi, mun fara magana da shi, amma daga ƙarshe ba za ki so ki ga irin cin mutunci da ya mun ba. A to ai daman sai da na faɗa miki. Kafin ki je fa sai da na hane ki, na ce miki kar ki je, kar ki je, ba za ki ji abin da kike son ji ba. Amma kika yi kunnen uwar shegu kika kama hanyar kika tafi. Gashi abin da ya je ya faru. In faɗa maka gaskiya ma ni ba abin da ya min ne ya dame ni ba. Zagin iyayena da ya riƙa yi shine abin da ya fi damuna wallahi. A to, kya ji da shi dai. Da nake faɗa miki ya canza, halayensa duk sun lalace, ya canza ɗabi'u, ba ƙaryata ni kika yi ba. Gashi kin ga abin da ya je ya miki. Ko ba komai yanzu kin gaskata abin da nake faɗa miki dai ko? Saboda haka sai ki kiyaye gaba. To ai baki sani ba, ni babban tashin hankali na ma shine cewa fa yayi gobe zai zo gidanku. Kin ga kuwa idan ya zo Allah ne kaɗai ya san me zai aikata a gidan nan. Wai kina nufin gidan namu zai zo? Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na bonu, masifa ne fa zai zo mana gida. Haba ke kuwa, ya za ki ce haka? Ai ba komai, ko ba komai ya cancanci addu'a a gare ki. Ki daina faɗin haka don Allah. Addu'a ya kamata ki masa ba mummunan baki ba. Iye, yau na ga ta kaina, wato baki daddara ba kenan, sai kuma ki ci gaba da taimakon nasa ai. A'a, ni fa kin ga ba taimakonsa nake ba. Kawai dai abin da ya kamata ne na faɗa. Yanzu dai duk ba wannan ba. Yanzu shin wace mafita kike ganin za a samu idan har ya zo goben? Gaskiya dai ba na ce ba. Kawai dai abin da zan iya cewa shine Ubangiji Allah ya kai mu goben da rai da lafiya. Ya zo lafiya ya koma lafiya ba tare da ya tayar mana da hankali a gida ba. To Allah ya sa, amma dai yanda na gan shi a hargitsen nan, gaskiya abun fa ba kyan gani, sai a hankali. Ko kina ganin mu sanar da 'yan sanda ne? Ina ga za su yi maganin sa fa. Ni rufa man asiri, kin manta waye mahaifinsa? Ai wannan ya fi ƙarfin hukuma. Amma dai wasa kike ko? Har akwai wanda ya isa ya fi ƙarfin hukuma? Sai dai in ba su so ba. To ai daman su ɗin ne ba za su so ba. Ke dai kawai addu'a za mu yi ta yi, Ubangiji Allah ya raba mu lafiya da wannan bawan Allah, shine kawai.